أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Bandiraɓe, da zan iya Fulatanci da sai kawai in ta zubawa, amma dai to saboda inda aka haife mu da muka girma, ya zama dai mun zama Hausa dai za mu yi. To, dama mun saba akan yi maulidin Fulani zalla a shekarun baya kafin waƙi'a. Duk ranar 18 ga watan Rabiul Awwal an aje ranar muka akan gayyato Fulani daga wurare daban-daban, har wasu kan zo daga Kamaru, wasu daga da Nijar da ina, har da makwabta suna zuwa. Da a ce abin ya ci gaba, kila ma yanzu da in sun fara zuwa daga Mali da Senegal da sauran wurare. To, sai waɗannan mutane suka yi mafarki na share mu kakakaf, suka yi abin da suka yi. Duk abin da ɗan adam ba zai taɓa sawwalawa ba, ba wanda ba a yi shi ba. Kuma plan ne da suka daɗe suna tsararren abu ne, sun daɗe suna tsarawa shekara da shekaru. Kowanne suna tunanin in sun yi, sun yi na ƙarshe kenan, za a ji tsit ne. To na san abu a baya har na ma riƙa ɗan yi masu ɗan ishara ga cewa to wannan abin da kuke mafarkin yi, in abin ku yi shi ne, ma'ana ku iya ainihin share mu gaba ɗaya, gaba ɗaya mu ga kowa da kowa mu duk aka kashe, ya zama ba ko ɗaya mai rai, kuma duk ku baje gine-ginen mu, ya zama da mu da matanmu da 'ya'yanmu duk kun kashe, kuma kun baje komai da komai. To kuma kuna da wani ƙaton aiki, shine kuna bukatan ya zama kuna da wata na'ura wanda za a cire tuna mu a zukatan mutane. Domin in ba ku mantar da mutane mu ba, to za su yi maganar mu. Kun ga kuma abin zai sake dawowa ke. Kuma ko da wani ne ya tashi ya ce to a koma ma addini irin na Shehu Usman Dan Fodio, sai ce, ai irin nau'in na mutanen nan ne, amma da duk aka karkashe su sai a tuna. To balantana kuma dai shi dai tarihi dai ka ce ka kankare shi, ba fa ya kankarwa. Muna da misalai daban-daban. Babban misali shine na Abi Abdullahi Hussein salamullahi alaihi, wanda ainihin aka rutsa da shi da iyalansa da sahabbansa ba su kai 100 ba, aka kashe su kakakaf, aka ciccire kawukansu, aka tsire a masuna, aka tafi aka bar su yashe ba kai ba kawo kazanci a falalin daji, ba gida gaba ba gida baya. Kun ga wannan zai iya sawa har ta ma tarihi ma a manta da shi, ya zama an manta tun da to wa ya gani a dokan daji aka yi an kuma gama, amma sai ya zama shi wannan shi ya tambatsa al'amarin. Na tuna da cewa shi ma abin da na gaya ma waɗanda, don akwai wanda ya ɗauke ni jina-jina a suka mota yana ta zage-zage, cikin abin da yake cewa yau ka mutu. Sai na ce to masa, to ai kai ma za ka mutu. Sai na ce masa, ko ba za ka mutu ba ne? Sai shi shiru. Har na sake masa ce, ko ba za ka mutu ba ne? Sai ce Shi'a ta kawo ƙarshe. To ni ma sai na shiru, ban ce masa komai ba. To lokacin da su 'yan jami'an tsaro suka zo, ina kwance a asibiti, sai na ce musu to shi wannan ya ce Shi'a ta kawo ƙarshe, amma shi ban amsa masa, amma ku zan gaya muku amsa. Don na ga shi yana zage-zage, wataƙila ku za ku hankalta cewa da kashe wani mutum shi zai kawo ƙarshen Shi'a, to da wannan Imam Hussein ne.
To amma kashe shi tambatsa abin yayi, shi ne ya zama ainihin sanadiyan abin ya yaɗu. Saboda haka in kun kashe ni za ku ƙara yawan shahidan Karbala ne, amma ba za ku kawar da wannan. To shi kenan da yana ga muku ne cewa da a ce zai yiwu a wanga babban misali shine na Imam Hussein, wanda sai ya tambatsa al'amarin sanadiyan duk lokaci ko kowane hali mutum ke ciki, in dai aka tunatar da shi waƙen Karbala sai kaga hawaye ya gangaro. Lokacin da aka tuna waƙen a Karbala sai zuciyanka ta ansa kuma idanunka ya nuna. To haka nan har ya zuwa yau kuma. Kamar yadda manzo Allah ya kira shi tun yana jariri qatilul abara, wato wani wanda ainihin wanda aka shi a zubar da hawaye. To kuma wannan tausayin abin da ya faru shi ya dinga yaɗa al'amarin. To mu ma a wani ɗan ƙaramin sikeli bai kai wancan ba. To shi ya kambama wannan al'amari, wannan abin da suka shi ya kambama wannan al'amari, ya yaɗa shi sosai. To na san daidai gwargwado mai yiwuwa lokacin waƙa kun ɗan yi wa'annan mauludodin Fulani ɗin a lokuta daban-daban, sai dai ba zai zama ya kai kamar yadda ake yi daɗin nan ba. Kuma da yake da can aka bayan an yi na kowa da kowa, kowa da kowa ma yana zuwa har da bare bare, har sun sha yin wasa su buge Fulani. An ke cewa to dangi an bare Borno fa ya buge kwaso biyu, ya kamata a hoɓɓasa wata rana a zo a buge Borno. To kuma dai da yake wasanni ana ta yi ba har dai ya dai zo suka yi mafarkin hanawa. To na ga wa'insu kama a mustawan wa'insu da'irori su ma sun ɗan riƙa yin irin wa'annan, su ma sai kaga an zo da suna wannan wasan Fulani da bare bare, ana ɗan a lokacin maulidi ɗin su masu wa'annan haɗa rarraba kyaututtuka, na ga sun yi a wa'insu garuruwa haka nan. To amma mustawan ama kamar yadda muka saba wannan shine ya tsaya. To kuma dai ya dan za mu iya cewa an dakatar da shi ne, amma sun san ba an kawar da shi ba ne. Yawa. Kun san wani abu da ba mai kuna da labarin mahadiya na wannan Hayat bin Sa'id, wanda shi Hayat bin Sa'id jikan shi Usman dan Fodiyo ne, wanda shi da ya ji labarin mahadi na Sudan sai ya rubuta masa takarda. Takardar na sana a cikin hukumar littafi da na mallaka a kona man gidana da labarin manshurat, ana ce mashi manshurat. An yi foton littattafan wasiƙun da shi da aka rubuta ma shi mahadin Sudan ne da kuma wanda shi kuma ya rubuta. To a ciki akwai wasiƙan Hayatu bin Hayatu jikan dan Fodiyo. To shi sai amsa ba Hayat bin ba, ina yi kuskure na ce Hayat bin Sa'id, Hayat shi dan Bello ne, an fahimta ai. To akwai kuma Sa'id bin Hayat ɗansa ne. To lokacin da shi Hayatu sai ya rubuta takarda yana nuna shi ya ɗauka shi ne mahadin da aka ce zai bayyana. Ya ce dama kakanmu ya ba mu labarin zuwanka, kuma ya ce in ka bayyana mu yi maka mubaya, saboda ka ga mubaya ta da mutanen al'umman ƙasarmu ya zuwa gare ka. Shi ya ɗauka a rubutun, shi a wurinsa shine wannan mahadin da ake jira ya bayyana. To kun san da yawan mutane sun an sha samun mutanen da aka ce musu mahadi mahadi mahadi, amma sai sun wuce sai a gano ba su ne wannan mahadin ba. Akalla a duniyan ama kenan, amma duniyan shi'a ko da an samu wannan ba wanda zai yarda. Ko da wani ya zo ya ce shine mahadi, kowa ne zai haɗa shi ne kawai, ya san ba shi ne ba. Saboda shi mahadi a fahimtar shi a wani sananne ne, ba in abin ya bayyana ne ba wani wanda zai shakko ko shi ne. Amma da a duniya amma da yake su a tsammanin su wata rana ne za a haife shi. So in wani ya zo ce shi ne kila sai a ce ko shi ne, sai ya wuce a gaba shi ba ne. To shi kenan abin da ya sa tuna da muku da wannan magana shine lokacin da shi abin nan shi Hayatu ya rasu, sai ya zama sun ɗauki ɗansa Sa'id a matsayin halifansa. To sai kuma lokacin da shi Mahadi na Sudan ya rasu, sai suka ɗauki Sa'id bin Hayat a matsayin khalifan Mahadi na Sudan. To sai ya dawo nan ƙasan, da ya dawo nan ƙasan lokacin Bature na mulki, shine sai ainihin ya zauna wurare daban-daban, a sai kafin har ya zuwa ya lokacin da ya zauna a wani gari wa Dumbulwa, kusa da garin tsohon garin Fika, wanda sarkin Fika ya ce zai ba shi muhalli duk inda ya ga dama ya zauna ƙasarsa, sai zai tura mutane a masa rumfuna. To sai zaɓi wannan wurin gefen rafi haka, to suka zauna nan. To sai ya zamana lokacin sai aka ce sai aka yi juma'a a wannan garin. To sai Fulani suka bumbunto da yawa. Aka shiga lokacin ba yawa mutane su shi kamar yanzu. Mutanen suka haɗu, wala Allah kila a ce ko sun fi 1000. A lokacin kuwa suka kai tura suka ga wannan haɗari ne, yana neman ya dawo da abin, sai suka kama shi. Suka shi ne a kai shi na a kai shi na an kai shi wurare daban-daban. Amma suna tsare shi ne ba a gidan yari ba, kamar a samu wani gari a killace shi. Su Dr. Mustapha Umar Sa'id, wanda Umar Sa'id jikansa ne, Dr. Mustapha Umar, an haife shi ana tsare da su ne. Sun zauna a Bamenda can cikin Kamaru. Wajen shekaransa 25 yana tsare. To sai ko 1957 ne shi lokacin da majalisar Arewa suka ce ya za a yi a dinga tsare wannan mutum, su suka ce a sake shi. To da aka sake shi aka dawo da shi, sai Borno suka ƙi karɓansa, ya je Sokoto kuma ma suka ƙi karɓansa. Sarkin musulmi na lokacin ya ce a'a, shi takamansa shi jikan ɗan Fodiyo ne, shi ma wannan jikan ɗan Fodiyo ne, shi ba dai ya zauna tare da shi. To sai sarkin Kano ya ce to shi ya zo ya zauna tare da shi, shi ya ba shi wuri. To lokacin ina dai yana kawo muku labarin ne yadda abin da ya faru da Bature yan shekarun baya kaɗan bayan a lokacin Shagari ne ma a lokacin. To sai aka gayyato wannan Sadiqul Mahdi na Sudan, aka zo aka ƙaddamar da ainihin ginin, don akwai kabarin sanana akan hanyar Maiduguri daga Kano. In kula kai mutum ya wuce zai ga an sa CTV. To ainihin ginin ba su an ƙwace ne, su suka yi wannan ginin, ya an yi mashi kamar wata da kabarin sa na wurin. Sai suka to da inda aka fara taron da aka wannan taron, shi ma Fulani suka bumbunto daga ko'ina. To sai abin ya firgita su. To sai suka ce to shikenan an ƙwace ginin, yanzu an bar masu masallacin, amma su shikenan an fasa santa, an ba su wannan tarihin wannan. Na san wani dattijo da ya ba mu tarihin Hayat bin Sa'id a wani gari Digir kusa da Mubi. Na san yanzu Allah ya masa rasuwa, tun da ko a lokacin ya tsufa sosai ba ma ya gani. To abin da ke tunanin da ku shine lokacin, wato kasantuwan ba a manta ba. Ku ga shekarun nan, shi lokacin da Bature ya ga taro, ya taro na Juma'a, sai ya ɗauki mataki ya kulle shi shekara 25. Shi kusan ko wannan lokacin gwamnati, na san ko ba su ba maginantan za su ce musu lokacin Shagari ne da lokacin Rimina gwamna. To a lokacin aka yi, amma sai duk da haka sai suka sake ƙwace ginin suka hana. To suna kaga tabbatan cewa mutane su wa'annan mutane har yanzu ba su manta ba, kuma ba za su taɓa mantawa ba. To ina gaya muku ne wannan ma na ku misali na Imam Hussein, kuma na ba ku kamar misali na shi kisan Sa'id bin Hayat. To mu kuma a nan ma kun ga zai yi mai wani ce tunanin misali mu kaddara an karkashe mu, kuna tsammanin za a manta? Ba zai taɓa mantuwa ba. Zai wata rana sai kuma su ga abin ya sake ɗagowa ta inda ba su tsammani. Bilhassil ma inda suna tunani za su ga cewa wannan abin da suka yi sun tambatsa abin ne. Dama mun gargaɗe su cewa mun kuna da nufin za ku, amma kuka yi fa za ku tambatsa abin ne. Su suna ganin kawai su bindiga za ta yi yin komai. To ai kaga yanzu da na ga san suna fama da matsaloli. Sun yi amfani a kanmu da bindiga da bulldozer. Yanzu ga suna ta fama da matsaloli. Madugunsu yana fama da ciwo. To tun da bindiga tana magani, a harba ciwo mana huta.
Tunda yana bindiga, wayannan matsaloli kawai sai a sa bindiga ta kwakwa, kawai sai a ce a yau an harbe cututtukan da suke damun shugaban ƙasa. Kuma na ji an ce har kunne ma yana ciwo, kunnensa na ciwo. Kawai ya kira Buratai ya ce harbe nan mana, kawai sai ya harbe masa ciwon duk sai a huta. Ba sai kawai ya warke ba. Shi kuma wancan mai rushe-rushen gida mai rusau, to tun da shi ma yana fama da matsaloli, to a sa bulldozer mana duk a rushe matsalolin duk a huta, tun da bulldozer take aiki. Kisa da rushe-rushe ba zai taɓa kawar da mu har abada, sai dai ma ya kafa mu daram, sai ma da ya kafa mu daram. To shi mutum shine aham, tunda akwai mutanen kuma ba su isa su kawar da mutanen ba. Mutane halittan Allah ne, baka da iko da su, baka da iko da zukatansu, illa iyaka kai naka abin da zaka yi ka zo ka wuce. Kamar yadda su na kamar da kakanninsu suka yi. Fir'auna menene bai yi ba, ya zo ya wuce ya zama tarihi. Yanzu sai dai kawai a yi ta la'antar Fir'auna, kuma ba wani wanda zai karanta tarihin Fir'auna ya ɗauke shi a matsayin wani gwarzo. Yanzu da za a ce wani mutum ma jikan Fir'auna ne, sai ya shiga cewa shi bai yarda ba. Yanzu da ake yayin DNA, da za a yi DNA a samun da ce a kai jikan Fir'auna, sai ci kai amma ko bai ji daɗi ba. Da so samu ne ya zama dai shi ba jikan Fir'aunan ba, zai nisan ta kansa da Fir'auna. Amma kaga ka kullum ana kamar yadda Allah ta'ala alƙur'ani wurare daban-daban da ba da misalin Annabi Musa, ko don kissan akwai abubuwa da dama a kissan Annabi Musa tsakaninsa da Fir'auna. Kissansu akwai ta kowane babi za ka kawo shi. Akwai babin dauriya za ka an kawo shi, akwai babin cewa halakan azzalumai, azzalumai ba su taɓa kyakkyawan ƙarshe ba, kullum ƙarshen su mummuna ne. Akwai batun cewa in Allah ya alƙawarin tabbatan addini daram sai ya tabbata. Akwai kaza, akwai kaza, sanan darussa ne daban-daban, shi yasa kullum sai ga ana ta kawo wannan kisa, kisan Musa da Fir'aun, saboda akwai darussa masu yawa a ciki. To shi duk wannan misalsalu ne na wanda yake in mutum yana da hankali zai iya ganewa. To amma ra'ayi halin da su dai wa'annan sun yi mafarkin su, sun kuma dai har yanzu na san ba wai sun daina mafarkin ba ne, sai dai su canza wani sabon salo. Su ce to tun da yake bindiga ba ta yi ba, ai masu muna tsaro ma sun yi wa'insu, sun ɗan yi wa'insu shirye-shirye daban-daban, sun yi abin da suka ce mutum da sun yi kisan jama'i na kowa da kowa, to yanzu su yi kisan zaɓe. Targeted killing, sai ce a zaɓe a ci kashe wani ne da wani da wani maimakon a je a kashe kowa da kowa. Sun wannan sun kashe maza da mata da jarirai da mata masu ciki, har wata ma an harbe ta da bindiga ta yi wannan take aka niƙe ta da jaririn ta haifa. Duk an yi wayannan abubuwan. To yanzu sun kisan jama'i, sun ga buƙata ba ta biya ba, to yanzu a kashe wane da wane da wane da wane. To haka ne aka suka kashe Malam Kasim. To shi ma kun ga jana'izan sai gashi an zo har daga Kamaru da Chadi da Niger, wanda ya ba da sallan ma daga Niger ya zo, sannan kuma har wasu har daga Mali sun zo. To sai suka ga har ma su mutanen garin suka fara cewa kai ya kai kai a garin nan ba taɓa jana'iza da yawan mutane irin wannan. Ashe kun sun ga ashe shi kuma bayan sun yi wannan sai suka ga to sai me ya canza, tambaya sai me ya canza a garin Sokoto misali. Sai me ya canza a garin Sokoto? Sai aka fasa abin da ake yi, sai abin ma ya tambatsa ne ya ci gaba. Kuma sun mai da shi Malam Kasimu babban gwarzo. To haka nan al'amarin yake. Duk sai suna sai su ga wanda suka kashe daga cikinmu sai su maishe shi gwarzo. A cikinsu kuma wanda ya mutu sai ya mutu kawai ka gama shi kenan. Kamar shi wanda ya zama kwamanda a nan inda a nan Zaria a lokacin. Shi ne ya wuce a mota aka ce suka yi drama, suka ce wai Buratai ya zo an tsare mashi hanya. Drama suka yi, shi Buratan bai zo ba, shi wani ana ce mashi General Yushau, shi ne Director of Operation a Army Headquarters Abuja. Shi ne wato daraktan duk hare-hare da ake kaiwa da sauransu, shi ke tsatsarawa. To shi ne ainihin Ya wannan duk ɓarnar da aka yi a Zaria, shi kwaman tare da mai gidansa kuma yana ba shi umarni, shi wannan zankalelan kanjaman nan yana ba shi umarni daga wanda ya tunatar da ni. Kun san wannan zankalelan kanjaman nan suna cewa ba Fulatani ba, fa Fulatani ba ne, ba are ne. Da yawa suna ce mishi ba Fulatani, da ƙarya ne, ba Fulatani mai shi Fulatanci ko da ke ni ban iya Fulatanci ba, amma na san iyayena da kakanni Fulani ne, saboda a jini ne. Shi ko ya faɗa mana waye ubansa, waye uban ubansa. Ba are ne. Kun san Arawa? Akan gansu suna da suna ɗauka su Fulani ne. Idan dai kana son Fulani, oke, kana iya cewa kana son Fulani, amma ba sai ka ce kai ma ka zama Fulatani. Amma ba Fulatani ba. Ba are ne daga Nijar. Kun san Arawa nan duk daga Nijar suke. To daga can ya fito, amma suke nasa ake yana ta maka kansa ba Fulatani. Wani magana da wani awa yake cewa wai shi wai har kunya ma yake a ce shi ba Fulatani ce, subhanallahi, wai saboda abin da wannan mutumin yi. To an ce a nace ai ko da da gaske ne ba Fulatani ne shi, ai idan wani ba Fulatani ya abin tsiya, ba Fulani ne suka abin tsiya ba. To ballantana ma shi ma ba Fulatani ba ne. To me yasa na tuna na wani ba da magana ɗauko na ce wannan zankale da sai kuma tuna da cewa kar ma manta cewa ana ce mashi ba Fulatani. Wani shi ne kwamandan wannan Yusha'u, ina maganin Yusha'u ne, Janar Yusha'u. To shi Janar Yusha'u na ce shi ya kwamandan a Zaria, shi kuma babban kwamandansa daga remote yana Wandib a Kaduna, yana gaya masa, shi ke gaya masa akwai maza da mata da yara, shi kuma ya ce masa duk a kashe su. Na ce, ya ce suna da ƙaruwa ne, ya ce duk a kashe ne. Na ce to sai da aka ce masa an ƙona gidan ƙurmus, Zakzaki da matarsa da 'ya'yansa duk an ƙona su ƙurmus. Sannan ya numfasa ya koma Abuja. To sai gashi shi wannan Janar Yushau ɗin bayan waƙen ba a fi wata 3 ba, shi kuma sai aka ce shi ma ya ƙone ƙurmus. Sai suka ce haɗarin mota ne. To shi kenan, amma dai haɗarin dai da walakin, in ji Bahaushe kan ce wai lauje ko goro a miya ne. To wato haɗari ne aka yi, amma motan ta ƙone da shi janar a ciki, amma direba lafiyan shi lau, odale lafiyan shi lau. Akwai convoy da ke tafe da shi gaba da baya, motoci uku a gaba, motoci uku a baya da sojoji, ba abin da ya sami kowa. Shi kaɗai direba lafiya lau, odale lafiya lau, kowa lafiya lau, amma shi kaɗai ya ƙone ƙurmus. To kuma menene su haka sun ci haɗari ne, amma akwai labarin da yana cewa ba haɗari ba ne. Su sojojin suka harbe shi, suka ƙona shi, yana da ransa kuma ba da suka harbe sa cinna ma motan wuta ya ƙone ƙurmus. To kuma kaga yanzu shiru shiru suka yi haka nan suka yi mutu, in wasu wani su yan mutu sai ka ji shiru. Haka kuma wanda ya bugo waya yana cewa yana ta bugowa shi Kanar Yusuf, shi ma sai aka ce an neme shi an rasa, kwana 3 an tsinci gawansa shi ma. Duk ba a fi wata 3 ba duk haka ma wanda ya fito yana cewa na kashe Zakzaki, na kashe Zakzaki, har shi janar din ya kuɗe shi da mari, don shi janar din yana da bindigansa ya sa a hannu yana jiran ya ga Zakzaki ya harba, sai ga wani ko igiya bai da shi ya zo yana cewa na kashe Zakzaki, sai ya jawo shi ya kuɗe shi da mari. To yanzu shi kuma bai wata 3 ba, shi mai cewa na kashe Zakzaki, shi ya ɗauko tsanin ƙarfe ya ɗora akan mai yana ta tsalle yana dira. To shi ma sai aka ce shi ya kama shi, aka kawo shi National Hospital Abuja, ya yi jinya ya mutu. Sai kuma ga sunan ga sunan dai, kuma in suka mutu ma sai ka ji tsit, wane mutu ka ji ana wani zumuɗin tunawa da shi, haka nan suke macewa a banza ofi, ka gani. Amma wani mu ka kashe ya zama gwarzo, ko mutuwa ya na Allah da Annabi zai zama gwarzo, ba kai saka hana shi gwarzon ta kanshi ba, saboda matsayi ne da Allah ya bayar, kai kuma baka so. Matsayi ne Allah ya bayar, kai kuma baka so haka nan ba, kaga da wa kake kenan? Wanda Allah ta'ala ya ɗaukaka, sai wani ya ce ba haka ba, bai kamata Allah ya ɗaukaka wannan ba, da wa yake? Yawa da Allah, kamar ya ce wa yake Allah bai san inda ya kamata ya sa ɗaukaka ba. Abin da kamar abin da yake cewa ba da harshensa ba da aikinsa, ina ce mashi lisanul hal, wato bai kamata a ce hakan nan, to shi kuma zai kawa, sai ya bi abin da zai yi, sai dai kamba ma abin, shi kuma sai dai hasara. To wannan sai ya zama na ainihin mun dai ga yadda al'amura suke gudana yanzu, yadda abubuwa suka totse masu, kuma yanzu da za a tambaye su a ce to yanzu kun share wannan abin, kun share, ya sharu, za su ce eh. To mu je ga dangane da al'amarin su na Fulani, na san saƙo yana shiga insha Allah wajen Fulani. Ko da ba a ga mun gagarumin taro irin wadda muka saba yi ba, amma na san an riƙa yi ɗin daidai gwargwado ko a daidai gwargwado ko da a cikin wani zaure ne. Kuma wannan taron namu ya zama dole ya zama nan mun takaita shi saboda takuran wuri ɗin, ya zama banda haka ba da ainihin sai a ce buɗaɗɗe ne kowa da kowa ma ya zo a irin wanda aka saba ɗin nan 'yan shekarun baya. Amma da yanzu yanayi bai ba mu wa'annan ba, nan gaba insha Allah za mu yi. To da yake wannan an zo da daidai munasaban haihuwan sa'ibar asubar zamani rawahu na al-hufida, wanda ka duk wancan mun saba mukan yi a lokacin Maulidin Manzon Rahama ne a 18 ga wata. To wannan kuma sai muka ce to tsakaninmu da maulidi da ɗan nisa yanzu, wanda ya zo wuce ya riga da ya wuce ba daɗewa. To sannan kuma sai muka ce to dai ana iya ba da dama ko da kaɗan a zo lokacin nisfu Sha'ban. A jiya da shekarun jiya duk na tattaye mutane murna dangane da haihuwan sahibar asuwar zaman, wanda ya nuna cewa lokacin fata ne, ba muna zaune ne a lokacin da ba a fata ba. Yawa lokacin fata ne, domin alkawari ne na Allah, Allah kuma baya saba alkawarinsa. Daga cikin abin da muke wannan abin da zai faru da mu da wanda abin da muke gani, muna ganin kamar cika yana ɓangare ne cikan alkawarin Allah ta'ala ga iyalan gidan annabi da kuma magoya bayan su, don ya yi musu alkawarin yawaita bayan karanta, alkasara ba'da alƙilla, kamar yadda ya masa alkawarin kasara ba'da alƙilla, ya masa yawa bayan karanta. Wato da can yau su a kansu iyalan gidan annabi ba su da yawa, sannan magoya bayan su ma kazalika. To nan gaba zai zama su suna da yawa kuma magoya bayan su ma na da yawa. To wannan yadda abubuwan da yake yaɗuwa yanzu wata alama ce ta cewa wannan ciwon alkawarin Allah nan na yawaita su ya zo. Sannan kuma alamomi daban-daban suna nuna yadda alamun kila muna gab ne da bayyanan wanda da bayyanansa ne za a magance kowane matsala. Ba mu sani ba, muna dai fata ne, Allah kaɗai ya sani. Mu kullum dai akan ce mai addu'a ta'ajilul faraj, muka ce Allah masalla ala Muhammadu wa ali Muhammadu wa ajil farajahu. Kullum muna neman Allah ya gaggauta faraj ga iyalan annabi, ya gaggauta bayyanan sahibul asr zaman. Kullum muna wannan. To amma ba mu san yaushe ne ba, mai yiwa lokacin ya kusa ne, haka muke fata ne. Tunda tuntuni ake ta fatan bayyanan dai ana nan mu dai mukan magiya ma mu ce ma Allah ya rabbi abin yayi tsawo, yayi tsawo, ya mana tsawo. Amma dai shi Allah ta'ala ya hikimarsa ta fi komi. Da a ce ana gaggauta komi a yi a gama, da ba a yi ma. Kun san mutanen farko sukan ce mata hadar wa'adu in kuntum sadiqin, suka sai ta cewa wai idan da gaske ne a kawo kiyaman mana. To nan da an kawo kiyaman a lokacin can can, to mu kuma yaushe aka yi mara ya za a yi mu? Allah ta'ala ya san duk wanda yake son ya jarraba duk zai zo da su, duk za a jarraba su. Duk wanda aka kaddara za a yi shi duk za a yi shi, a yi masa jarrabawa ya zo ya wuce. Sannan kuma abin wannan alƙawarin yana nan dai tafi a wajen Allah, yana ganin sa kusa ne, ko da mu mun gan shi da nisa. Amma dai kullum dai muna nan muna magiya, muna fatan faraj ya zo da saura, da sauri nake son ya zo da saurin gaske.
Allah ya gaggauta zuwan faraji ɗin. To, a daidai wannan lokaci da muke zaune, akwai wasu fitattunnu da suke ta kunno kai daban-daban. Baya ga waƙen da abin da suka yi mana, in kullum kafin ma su yi mana, akwai waɗansu kalamai da na ɗanyi wanda ya nuna waɗansu kawai suna kallo na ne garau, ba ma ganewa ma suke ba. Na daɗe ina magana dangane da Boko Haram cewa ba fa wani abu ba ne illa kawai wani shiri aka shigo da shi da gangan na samar da wata fitina domin a ɗibi arziki. Amma sai mutane sai su yi mana garau. Har ma daga cikin wasu mutanen da muke tare da su, har akwai masu cewa muna ganin Boko Haram, a ce mana babu. Ko yau ko a ga Boko Haram ɗin ban sani ba. Kana jin bom da ya tashi, an kashe mutane. Amma ya za a yi ban da rainin wayo a ce mana akwai wasu mutane, wasu sunan su Boko Haram, wasu suna so su tabbatar da addinin Musulunci ne, wasu na yaƙan gwamnatin ƙasar nan ne. Amma kullum sai ba su da wajen hare-hare sai kasuwa. Mutane na cin kasuwa, su kashe mutane da mai saye da mai sayarwa, sai kuma masallaci ana sallah, sai coci, sai tashar mota, sai kuma su tada gari ƙauye. To don Allah, mai faɗa da hukuma abin da zai kenan, ba sai je can fadan gwamnati ya faɗa da su ba? Me haɗa shi da talaka a kasuwa? To amma sai aka tsaya tsayin daka ce don izgili da addinin Musulunci, aka ce waɗannan wai su masu kishin addini na Musulunci. Ba wanda ya san inda suke, ba wanda ya san masallacinsu ko makarantarsu, ba wanda ya ga jaridansu ko ya ga talabishin ɗinsu ko ma ya ga inda suke ma, sai dai kawai a kawo hari. To ma ta magana sa kalmar ce wannan fa shiri ne, shiri ne fa. To sai kuma wani shirin ya zo shi ma na bullo da waɗansu gungun mutane, wai su da Ingilishi suna ce musu wai su bandits, sunansu kenan da Ingilishi, wai su mahara, suna kai wai hare-hare, wai su mahara ne su. Menene mahara suke? Suna kai hari. Kai mahari, me yasa kake kai hari? Duk ni mahari ne. Me kake so? Zan hari kawai zan yi. Saboda mene? Saboda hari. Ka taɓa jin haka nan? Wanda ba na ana yi ma adiban ne mahaukata. Ka taɓa ganin magini ya gini, aka ce wannan gida da ka gina mai kyau za ka sayar ne ko kai za ka zauna? Ce ana da gida ne kawai. A za ka ba da haya ne? A ne saboda me nake to ni ba magini ba ne. Ko masassaƙi ya sassaƙa tebur, a aka wannan tebur da kyau nawa ne? Ai ba na sayarwa ba. O kai ne za ka amfani da maka? A ba za amfani da za ka ba wani, ba wani zan ba ba. Ha, me yasa ka sassaƙa? Ka san ni masassaƙi ne. Saƙa saboda saƙa kenan ko? Haka ake yi? Masassaƙi kai ko masaƙi ko maƙeri ko kowane iri ya taɓa yi saboda yana yi kawai. To wannan mahari sai aka ce mana hari kawai, sai ya kai hari kawai kashe mutane, kuma baya sata. In ya shiga gari sai ya harba mutane, sai cinna ma gidajen su wuta, sai kuma ya ƙona rumbu inda aka tara, suka tara hatsinsu na shekara, ya ƙoƙƙona ko ya yamutsa abin dawa da gero da wake, ya yamutsa ya watsa. Kuma ba shi da dalili illa yana hari ne. To muka ce to wannan shi ma wata manufa ce. Akwai wani ɗan kilib na magana da ne da ake ta yawo cewa suna abin da suke nufi za suna son su share mutane ne a wannan yanki na Zamfara, su filayen jiragen sama, su ɗibi zinariyar da ke sama da kuma haka abin da suke a tsakanin Zaria da Birnin Gwari. To sai suka zo suka bayan sun farma su, bayan suna hare-hare irin wannan, sai suka bullo da wasu, suka bullo da banga. Yan banga ɗin sai hususan ya zama sai aka farma Fulani. Fulani suke kai hari musamman. Ni akwai kafin waƙa ina jin kafin su dira mana, akwai wannan Arɗon Ɗanja. Na Ɗanja.
Arɗo na Lauro.
Ok, sunansa. To da ya zo ce min ai akwai wasu mutum biyu da wani limami da kuma wani malamin allo.
Sun tafi a babur daga can garinsu, sun je su kai sadaki na ɗaura aure a wani gari a tsakanin Zaria da Birnin Gwari. To amma 'yan banga sun tare su, sun kashe su, sun ɗauke kuɗin da babur ɗin. Sun ce, to ya za ka sai ce a yanzu duk Bafulatani kashe shi ake, an ce duk Bafulatani a kashe shi ne kawai. To sai na ji maganan wani iri. Ni kamar na ɗin mune maganan kamar na ji ta wani iri ne. Na ce duk a kashe Bafulatani, ce ai abin da ake kenan yanzu kawai duk Bafulatani ana ganin shi kashe shi ake. Saboda su Fulani ne ana ganin su kuma shikenan an kashe su an sai na ce abin ya bani mamaki. Ni ba dai ban gane magana nan ba. Na ce to amma yanzu sai na tambaya, na ce a ji a bincika mana batun, suka ce to yanzu ba su ga gawakin bare su jana'iza. Sai ce a bincika mana, na tura. Sai wasu suka ce lalle an yi haka nan a wajen Dogon Dawa, wani gari Dogon Dawa. Akwai an yi haka nan lalle an kashe wasu Fulani suna nan kuma an ba su suna nan a daji, gawakin suna nan. To sai aka gama sun ce to a tura a ce ni na ce ina son a bani gawawwaki. Aka je da motar mu na Isma ambulance. To suka je aka ga su yan banga din, sai suka ce shi malam ne ya turo ce, suka ce wallahi da ba don shi ba ne ba da za a iya ba da gawa. To suka je suka nuna gawa, aka ƙwace, sun yi a ga lokacin sun yi wajen wata guda da kashewa. Abin mamaki kuma suna na lafiya lau tsaf, har da rigunan su tsaf, kamar su yi magana. Aka ɗauko su aka saka a mota, aka kai su can Ɗanja, aka yi musu jana'iza. Amma suka zo suna man godiya. Shi a abin da ban al'ajabi. Sai suka ce ai duk shi da an ga Bafulatani kashe shi kawai. To ashe abin wani shi wannan ko da gani wani shiri ne. Sai ci gaba yanzu duk sai zama lokacin da muke tsare abin ya kamari. Muna tsare a shekarar da aka tsare mu, sai kawai sai aka tura sojoji shi ƙasan Zamfara ɗin nan, suka je suka dinga harba Fulani, wai ɓarayin shanu ne. Sunan su wai ɓarayin shanu. Sai ana kaɗa shanu nasu wai ɓarayin shanu. Soja ke, to shi soja menene aikinsa don Allah? Yana harba ɓarawo ne? Shi soja abin da aka san shi, shi yana aikin tsaron ƙasa ne. Aikin tsare doka na ɗan sanda ne. Sai idan 'yan sanda abu ya fi ƙarfin su, ba su da 'yan sanda isassu, sukan aika a ba su taimako na sojoji. Amma in sojojin sun zo suna zama ƙarƙashin 'yan sandan ne. 'Yan sanda ke gaya musu abin da za su yi, za su ƙara yawan 'yan sanda ne. Ba su zo ne don su ba yaƙi in abu misali kuma ba yin wannan sai idan mutane sun ɗauko makami. Idan mutane suka ɗauko makamai suna faɗa da 'yan sanda, abin ya fi 'yan sanda, sai su nemi taimakon soja. To in soja ya zo, shi fa zai zo ne a matsayin ɗan sanda. Ɗan sanda zai gaya mashi abin da zai yi. To amma wannan soja ne kawai suka zo har da ƙasan waje, har da Turawa jar fata. Suka je duk inda aka Fulata ne ɗan bara masa harsashi a kwashe shanu. Yana kore shanu a harba harbe, wai ana harba ɓarayin shanu. Kai da shanunka fa wanda ka gada iyaye da kakanni. To banda wannan ana cikin haka sai su an ce sun kashe sama da mutum 500 a hakan. Sai kuma ga wani ana ce masa John Kerry, shine ministan harkokin waje na Obama. Sai ya zo ƙasar nan. Sai a ciki aka sa wani maganansa yana cewa wannan karan ya kamata ne mu yi amfani da mutanen gari, community ce. Ya ce kuma kowa da kowa za a ɗauka on board, inda ya Ingilishi ya magana. Ya ce wannan zai kiyaye abin da ya kira vulnerability. Wato wannan abin da yake nufi, wannan zai kiyaye kar a gano cewa hukuma take yi. To a lokacin sai aka fito da bandit. Sai aka fito da bandit. Yanzu ba soja ba ne kuma. Soja ne amma mara uniform. Don makamai na soja. Za ka ga bindigogi irin na soja. Harbi irin yadda soja yake.
Amma wanda suke ba sojoji ba ne, sunan su mahara. Me yasa suke hari? Saboda su mahara ne. Da me suke hari? Da bindigogin soja. Wa ya koya masu? Ba su bindigogin soja ba a sani ba, kila sun faɗo daga sama ko sun haƙa rami ne suka tsinto. Wa ya koya masu? Kasan bindigin soja ba ko zai harba ba, sai wanda aka mashi training. To wa ya koya masu harbin soja din? Ba a sani ba. Sunan su mahara. Kasan wannan ba zai yiwu ko wani shiri ne. To sai na lura abin da ya bada mamaki zuwan Kerry ƙasar nan, ni dai ban sani ba ko wani ya yi magana da cikin musulmi, amma ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya sun yi tsokaci akan zuwan shi, suka ce ya za a yi John Kerry Kirista ya zo Najeriya ya kwanaki ya fita bai gana da Kirista ko ɗaya ba? Amma ya gana, wai a cikin maganarsa ya ce ya gana da malaman addinin Musulunci. Ba mu san ko su a yi gane su, amma a tsarce su waye wa'annan malaman da ya gana da su ba sani. Amma bai gana da yan je fadan sultanin Sokoto, ya kuma ya je ya kuma ya je ya ga ya yi fadan shugaban ƙasa, amma ba a gan shi tare da wani Kirista ko ya gana da musulmi ne kawai. To su suka ce me yasa shi, me suka ce John Kerry lalle zuwan shi wani shari ya zo shuka, me yasa da ya zo bai magana da Kirista ko ɗaya ba? Saboda ƙaunar musulmi ne sakar. To bayan ko da bayan John Kerry ya tafi, sai gashi an daina amfani da soja kai tsaye Zamfara, sai aka kuma aka ce bandits din. Ce oho, abin da ya muku ishara da aiki yana. To bayan nan aka zo bayan an tafar mu Fulani, sai kuma aka fi bullo da wani sabon salo. Yanzu kuma su kuma an yi masu mai Fulani masu mai da martani. Yanzu akwai masu satan mutane su yi garkuwa da su, su ce a kawo miliyoyi. Kuma ba kaji sun kama ɗan majalisa ko gwamna ko ɗan gwamna ko minista ko ɗan minista ba, a'a, kawai talaka za a ɗauka a ce kawo miliyan. Bai da komai, a ce in bai kawo ba za a kashe mutum. A yi ta fantsan fantsan wani lokaci a kai, kuma suna zaune lafiya lau a dazuzzuka, kuma suna da bindigogi su ma na sojoji. Da an yi wannan sai a ce Fulani. Har ma yanzu irin sai ka an ce wai Fulani kidnappers, wai kidnapping din Fulani ke yi. Har ma masu wasan kwaikwayo sai su ta wai Fulani ne suke kidnapping. Kama mutum a garkuwa da shi a ce kawo kuɗi. Yanzu kuma sana'an wai sana'an Bafulatani ne. To wannan da sisa ce gaskiya, wato shiri ne na mugunta sosai aka yi mana. Lokacin da ake Fulani ake yanka su da sunan 'yan banga, su ba a ce komai ba. Amma yanzu ana ta iface iface ko ina, Bafulatani ne matsala. To kuma sai kuma 'yan kudu in ka ga irin maganganun da suke su ma kaza da su kuma ana shuka masu cewa Bafulatani shine babban haɗari. Har akwai wani, na ji wani sautin wani ya sa sauti, wai shi Ibo ne, ya ce Fulani dama su suke su sun kama ƙasar nan sun mamaye. Yanzu haka sarakunan nan duk na arewa Fulani ne. Sultan, ina ga muku abin da ya faɗa, ya ce Sultan na Sokoto Fulani ne, Emir of Kano, Emir of Zazzau, Emir of duk ila emir, duk emir duk Fulani ne, ba Hausa ba. Gashi a wai a ƙasar Hausa, amma ba Hausa ba ne. Sannan kuma gwamnan Sokoto Fulani ma, Fulani ba Fulatani ne, ba Hausa ba. Gwamnan Katsina ba Fulatani ba. Har ya ce wai har da gwamnan Kano, abin dariya. Wai shi ba Fulatani ne. Wai gwamnan Kaduna Fulani ne ba Hausa ba. Ne duk garin sa duk ko ina Fulani ne suke gwamna, har da na Kwara, Emir ɗin Ilorin, ya dinga lissafa, ya dinga ce to yanzu komi Fulani ne, ministan mai nema Fulani ne. To banda ya ce to kuma yanzu abin da suke so, yadda suka mallaki arewa na suke so su mallake mu ma 'yan kudu. To kun san ta hanyar da suke so su mallake mu? Ta hanyar ruga.
Ce wayyo Allah, wai za a yi da rugagen Fulanin nan da ake zuwa ana zuwa, su suna makiyaya masu zuwa kiwo, a suka su suka ba su da kan iyaka. In suka tashi kiwon suka yi kudu, sai sun je can inda ya yi masu ruwa ya fara yawa, sai su sake dawowa arewa. Haka suke. Mutane sun ɗauka su, da yawan mutane sun ɗauka su Fulani ba su da gari ne. Kowane Fulatani yana da garinsu. In ka tambaye shi na ne garin ku, zai ce ga garinsu. In ka ce mishi state, tayo bai san state ba. Amma in ka ce ƙasar ku, zai ce ƙasar kaza. Misali, mai misali, in daga Jigawa ne ka ce mishi kawai state kake, da ya ce maka daga Jigawa ke, amma ya san shi mutumin Hadeja ne ko mutumin Kazaure ne, ya san inda ya fito. In ka tambaye shi waye sarkin ku, zai gaya maka, waye hakimin ku, ya sani. Ba zai san me local government ba, amma ya san gundumansu da hakiminsu, ya san wannan. To kuma nan ƙasan dama yake, in ya gama kiwonsa can zai koma. Dama daga nan ya taso, kuma ba kowa yake zuwa kiwo ba ai. Ana barin, ai tsofaffi ba su zuwa. Yawa, ana barin waɗansu a gida a tafi kiwon, aje a dawo. To sukan in su wai yanzu, to wai ta hanyar da suka yi sukan fada har ƙasan Ibo. Wai yanzu sunan kudu suna neman, sukan fada ƙasan Ibo da ƙasan Yarbawa da kiwon nasu, in sun yi kiwon. Wai to wai ta hanyar rugagen nan da suke kafa suna neman su mallake su. Sai aka nuna su a ƙasashen ƙasan Ibo da na Yarbawa duk ana kai ma makiyaya hari, a karkashe su, a ƙona rugagen. To wannan al'amari yanzu ni sai na lura cewa ainihin fa a mai da Bafulatani abin aka yi hari yana da wata manufa. Suna da wata manufa a wajen kawar da Fulani. Hususan. Na farko, dukiyar da suke so suka ɗiba a dazuzzukan nan, su makiyayan nan su suna keta dazuzzukan, suna son kar a gansu. Akwai wani abu da aka yi a Iran lokacin da wannan sha turawan Ingila suna son su bi da bututun mai. To sai suka ce a hana makiyaya. Suna da waɗansu mutane makiyaya wanda sun yi kama da makiyayan mu nan. Su ma suna da akwai wata kabila ana ce musu Bakhtiyar. Sun yi kama da makiyayan nan. In ka gan shi yanzu zamanin talabijin zaka ga ana yin talabijin documentary a kansu. Da yake su suna da gatanci su makiyayan Iran. Har akwai mai ba shugaban ƙasa shawara a kan makiyaya. Su ana bin su ne da makaranta da asibiti. Duk da suka sauka nan za a yada zango. In sun ci su ba a ci masu ku tashi. In sun gama a yanzu kenan fa da aka yi revolution a ƙarƙashin jamhuriyar musulunci. To amma a lokacin shi akwai lokacin da turawa suka sa aka hana su motsi. To su kuma in suka zauna a wuri, a ciyawan wurin ya ƙare, suna yin gaba ne. To sai zama sai aka takura su, aka hana su motsi. To sai na kamar shi irin wannan, mu kuma a nan da aka zo turawan abin da suke so shine a kawar da Bafulatani. Ya zama ba shi ne sam sam. Saboda su malala bututun mai ko su ɗibi mai ko su shi ya zama ba shi. To kuma ko ba komai suna son shirin in sun haddasa rigiman da ya kawar da Bafulatani, to kuma za su koma su haɗa da shi ma wanda ba Bafulatani ba, duk kowa da kowa ne. Domin mun ƙauyuka ɗin da manoma suke zaune, su ma ana zuwa a kai musu hari a ƙwaƙƙona. A ce mahara ne, su ba a ce masu Fulani ba, an ce wa'annan mahara ne. Su ƙona gidajensu da rumbunansu. Ba noma kenan. Sannan abin makiyaya su kuma a harbe su a kwashan. Ba kiwo, ba noma ba kiwo kenan. To in ya zama ba noma ba kiwo, to su waɗanda suka dogara da noma da kiwo mai za su yi? Dole za su watse da ƙauyuka su shiga gari. In sun shiga gari mai za su yi? Ku gaya min. Ai sai bara. To me za ka yi? Ka an ƙona maka gidanka da komai da kuma ka zo gari ba ka da komai zika. Kuma dama abin da ka sani kai manomi ne, kai ba ka iya ƙira ne ko abin da ka iya noma ko kuma ka iya kiwo ne. Ba in ka zo aka zo nan aka ce ko da wani aiki da aka za ka sha wahalar yi tunda baka iya ba. In an ce ka gini baka iya gini ba. Ba sa ana nema a yamutsa rayuwar mutane ne. To kuma abin da ke faruwa kenan. To hususan batun Fulani da ake yi yanzu. Kwanakin baya na wata magana da lokacin da cibiyar mawallafa suka zo da mawallafa da mawaƙa. Na yi wata magana dangane da abin da na gani yake gudana a a hanyoyin sadarwa ɗin, akwai wani site wai shi Fulɓe Hande. To kamar abin kirki ina bin wannan Fulɓe Hande ɗin. To a Fulɓe Hande shafi ne a Facebook. To ina bin sai kawai sai na ga ana zagin Fulani. Sai ai audio a dinga zuba ma Fulani, wai Fulani ba su da asali, Fulani dama sun zo nan suna da kiwo, ba su ma da riga, su menene, wai hau Bahaushe ba su kaza. Ce a bai kawo wannan magana kuma. Kai ka taɓa ganin shafin Fulɓe ana zagin Fulɓe? Ai kaga ba sai ce wannan wani irin abu ne aka ce can kuma sai aka fara zagin Hausa. Su kuma za ma Hausawa ko maguzawa ne, mu muka kawo muku addini. To zan sun to na fahimta. Wannan Fulɓe Hande ɗin nan maƙiya masu ga ƙirƙiro shi. Yanzu zage-zage ne kawai na fitan arziki a tsakanin wannan yana zagi da sunan shi Bafulatani yana zagin Hausa, wannan yana zagi da sunan shi Bahaushe ne yana zagin Fulani. To kun gama, to kenan yanzu ana son a haddasa wani, a kowane a haddasa wani faɗa mai yiwu a fito da waɗansu 'yan ta'adda da sunan su Hausawa ne, sannan ko kuma a fito da wasu 'yan ta'adda da sunan su kuma Fulani ne, sai a yi ta gwamzawa. Wannan tsararren abu ne na kitsa rigingimu daban-daban wanda zai karata a kan al'umma ne. To amma musamman al'umman Fulani, saboda su akwai su da wata manufa ta ganin an kawar da Fulani, musamman makiyaya ɗin, ko kuma an gurgunta su. Amma wannan in sun yi shi zai shafi kusan kowa da kowa ne, ba wanda ba zai shafa, al'umman gaba ɗaya zai shafa, kuma dama abin da suke da buƙata kenan. Kuma aka lura duk waɗannan abubuwan da ake ana yi ne ga al'umman arewacin ƙasar nan, kuma a ina suke, da kuma al'umman musulmi hasata. To amma abin sai fi tsanani akan su kansu su Fulani ɗin. To yake cewa ainihin ai hattara, ai hattara. Na san tun da in aka yi maka tarko, ka gane kuma tarko ne, ka san kauce masa za ka yi, ba za ka faɗa masa ba. A misali ga tarko an sa, amma in ka sa ƙafanka zai riƙe ka, ka san kaucewa za ka yi. Ko dabbobin daji sukan gane tarko, in sun gane suna kauce masa. Har ɓera ma yana gane tarko, in ya gane yana kauce. Saboda haka in aka sa aka sun da an ma Fulani tarko, na farko an karkashe su, an kwashe shanunsu, sannan sai kuma aka zo aka ce masu ga mafita, sai aka ba su bindiga, ana koya masu yadda za su yi harbi. Sai kuma su kuma suka je suna ramuwan gayya akan wasu mutane. To kaga sun faɗa tarko. Haka akwai bukatan in ko da an zalunce ka, kai kuma kar ka yi zalunci. Tun ba ainihin ba a magance zalunci da wani zalunci na daban. Kamar nake cewa in wani ya maka laifi, kamar da su suke ma Fulani jama'i hukuncin duk gaba ɗaya. In an ga Bafulatani kawai a far mashi a matsayin shi Bafulatani ne. A ce saboda mene? A ce saboda wasu Fulani wasu sun kawo hari. Saboda kai wani Bafulatani yana tafiya a kan hanya, ba abin da ya dame, bai san abin da ya fi hawa, bai san sauka ba, shi a dira masa a yi ramuwan gayya a kansa. To shi ma ba sai ya ramuwan gayya shi ma irin wannan ba. Shi ma ya ɗauki bindiga, shi ma ya ce zai rama ba. A zama ainihin buƙatar maƙiya ya biya. Na cewa to yanzu yau ko kashe kanku. Dama buƙatar maƙiya kenan, ko kashe kanku. Kun mana yaƙi. Ba sai mun zo mun yaƙi ku ba, mun ba ku bindigogi, wannan mun ba shi bindiga kashe wannan, wannan mun ba shi bindiga kashe wannan. To amma idan ya zama na wani ɗaya ya kauce, na san kauce ma wannan yana da wahala. Tun da yake musamman kana raye ne ana bin ka har gida. Yawa. Kamar yadda mu aka yi mana da sunan an ce mu Shi'a ne. Aka bi mu, aka ce ko kashewa za a yi. To amma an ga cewa mu ba mu mai da martani ba. Ba iya ingiza mu ba. A wancan karon da na fita, bayan da na fita lokacin bayan waƙen Abacha da muke da na fita, na san ɗan BBC ya tambaye ni, ce to yanzu na ce duk abin da za su yi ba su iya har abada, ba su iya harzuƙa mu su ga cewa mu ma mun shiga martani da kashe-kashe ba.
To kuma su ga wannan da gare mu, kuma mutum ya ƙi mu, ya san ban mai da martani ba, kuma ya san za mu iya in muna so. Sun so ma su kawana wasu da sunan mu ne, su yi barna su ce mu ne, amma ya gagara, saboda su da kansu masu kwance ko an yi za a ce ƙarya ne. Sun sha ƙoƙarin su kama wasu mutane, sai su ce su ƙara masu laifi, ko an gansu ce sun gansu da bindigogi. Akwai wanda suka nemi su kama su nuna, amma akwai wanda suka kama ɗin ma a nan Abuja, suka sa su a hoto, suka sa su riƙe tutan Ya Hussein, jar tuta Ya Hussein, suka kuma a baya haka sai suka kuma jera bindigogi a gaban su, sai suka ɗauki hoton su suka ce gashi na an kama su, kuma suka kai kotu. Amma duk da haka kotu ta kuwa ƙaran ta kuma sallin mutane, saboda duk abin da ka faɗa dangane da yan uwa ka nemi ka kala musu cewa su sun yi wani laifi, za a ce ƙarya ne, saboda ba su yin ba, ba su taɓa tunanin kuma su yi ba. To irin wannan ya kamata mata sai zama in kai baka mai da martanin ba, Allah zai mai da maka. In baka rama ba, Allah zai rama maka, don Allah ba zalimin kowa ba ne. Iyakan iyawan mu ya kamata mu ƙoƙari mu kauce ma a ce an ainihin Fulani su ma an jingina masu ko kidnapping ko har-hare na bindiga. In ma wani zai yi, ya zama wani ne, amma ba da sunan ba Fulatani ba. To na san wannan yana da wahala, dauri yana da wahala, amma dauriya ne magani har Allah ya kawo mana mafita.